Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 5. Daidai fitar su ƙofar gidan suka ci karo da dalliliyar motarsa, yau shine karo na farko da suka fara cin karo da mai gidan. Gaishe shi suka yi amsa cike da rashin sani. Ganin hakan Sufi ya ce, "Mun zo wajen Anti Tani ne." Sakin fuska ya sosai yana jin daɗin ba wajen tsohuwar akulan matarsa suka zo ba. Hannu ya sa cikin aljihu ya ciro kuɗin da bai san adadin su bai miƙa wa Sufi. Dama Sufin jira yake, tuni ya sa hannu ya amshi haɗu da godiya suka fice. Kan hanya Sufi ke ta ƙilƙila dariya yana ba Jisar labarin yadda aka yi. Kin ga irin shege kuwa zai ba? Wallahi yadda kika san idan halittun katun. Wai sai kallon ki yake na haɗiye yau kamar tsohon mayin waci. Wani aka yi musu bata tsaya ba, dan dama ita bata tsayawa, Sufi ne ke magana da duk mai son magana da ita, muddin ko akan hanya ne. Wai waiwa Sufin yayi, carab idan sai sauka kan wani dan firit din mutum, zaune akan dan ƙarerriyar mota yana tukawa. Ko kallon sa mutumin bai bai bayan Jasara. Zuro kansa yayi mata sallama, bata amsa ba, daidai lokacin da Sufi ya karaso kusa da ita da sassarfa. Cikin wata murya mara kan gado na cikin mota ya ce, "Lu'ulu'u, barkanki da wannan lokaci." Waiwaiwa ta kalle sa a ranta ta amsa da yawa bauna. Yana zaune bisa turmin gidan tun bayan gama wankan safe da yi, ba abin da yake sai zai yana da habaici. Kamshin turare ya ji wanda bai saba jin kamshinsa a cikin gidan ba. Da sauri ya kalli ƙofar ɗakinsa zai ba. Karab suka da ido da wacce bai yi tsammani ba. Da mamaki haɗe da zaro ido ya kama haɓa da yatsun shi biyu. Me zan gani ni jikan Hurera? Wai ba sabon ba ai ta haifi Indo. Shegiya Sagira. Ke da kin iya kashe ɗauri mai hawa hawa irin wannan kike zaune kullum da ɗaurin ƙirji tsami na miki tsiya? Banza tai da shi, ya tuntsire da dare shi yanci cike da zakewa ya shiwa da ƙarfi haɗe da rangada guda. Wata sabon gani, idan ba ku idan Allah ba kwa idan masu digiri. Yarinya yi abinki a can a can ki ta karkare ki tafe masu gugar kaushi. Dariyar dole ya sa ta, wato shi ba shi da gwani kowa taɓawa yake. Sufi kake yaran da zan fara maka warwara a gidan nan. Kai gani kike kafa kowa baki? Ina zaki Sagira? Na san wallahi ko ana arha sabulu ba kya wankan banza. Uwa uba wannan kamshin da na ji kina yi. In har ba mai digiri ne ya kira ba to wani shegin kike son kiwo a cikin aljihu. Gida kanta tai. Ko kaɗan yayi Sufi, ina son fara nuna mishi shi kaɗai ne a raina. Zaro ido ya tare da dariyar keta. Ke ban da yarinta da rashin ta ke za ki kai kanki? Dalla masa harara tai. Gafara can ɗare nan wayo. Ce maka ne zuwa zan yi na ce masa ina son sa. To zan fara nuna masa halin mu na mata. Kuma muna nan da kai shi da kansa zai kawo min kansa in har na cika mace. Sakin baki ya cike da mamaki yana kallanta. Har ga Allah ya san sa gida ba wata mummuna bace, banda zallaka zanta uwa uba ko dan salon nan na mata ba ta da shi. Ko magana za ta yi bata cika lankwasa murya ba. Wai, a hakan da kira ku ba baki ya kiran kanki da sunan mace? Lalle to sannu mace. Sai ki je ki gani idan zaki iya. Amma ki sani isar ba isa ba ita ke janyo shege faɗuwa a titi. Kuma mun zuba ido muna jiran tsammani ran da bera zai kumallo da naman mage. Ko kuma in ce ayi dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Dariya ta na ko a jikinta ta ce, ai kuwa zaman jira ya kama ka, kuma za ka ga abin da baka yi tsammani ba. Ta juya ta tafi, iba bayanta da kallon mahaukaciya. Ta bai baki gaja kawai. San Tummi na cikin ɗakinsa suna jin su. Lego anti baby ta yi, ta ya fito su bi da hannu. Suna shiga cikin ɗakin suka tuntsire da dariya. Cikin dariya da san tsaye gumi anti baby ta ce, wai Sufi dan Allah da gaske su gida sanya ya ado take? Ware ido yi fuskar sa kunshe da dariyar mugunta. So kai, in kika ji ɗaya maki, ji take kamar dan ita aka halicce shi. Wata uwar dariya suka ƙara saki, cikin dariya Ummi ta ce, Sagida tausayi take bani. Yanda ya ado ke jin kansa banjin kusa da ta aka bashi zai amsa. Jisar da ke gefen su ta yi magana cike da sanyi da nutsuwa. Kada ku yi abin fahimtar baibai. Ikon Allah ya wuce wai, sai ku ga cikin hukuncin Allah ya so ta. Kallon ta Sufi a ransa yana matuƙar ji da kan wannan tasa. Ita komai nata na daban ba hayaniya, bata cika shiga abin da ba ruwanta ba, ga ta da kau da kai. Zai baban ita take ba, amma juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Allah ya kyauta, ta ce haɗe da miƙewa ta fice daga ɗakin. Afnan da ke gefen ta taɓe baki. Ita jisarar nan ganin kanta take kamar tafi kowa tsoron Allah. Ji ana magana yadda ta wani tsomo da baki da Allah ya ce annabi ya ce. Batare Sufiya a kofilai kalli Afnan, ki don ubanki sa ake ce? Ai momi ta ce tsakanina da ita shekara 1 ne. Wallahi afi ki shiga taitayinki. Ki don ubanki ya yadda ki kamar kishi yaki? Banza mai bakin agwagwa. Ciki da rashin kunya ta ce na gode wa Allah bakin agwagwa gare ni, wani ma zubin mata gare sa. Shewa ya haɗu da kaɗa baki, faɗi da ihu ki ƙara da wayyo zubin matan gare ni. Ke da yake macen ai baki da maraba da namijin balle abin sha'awa. Kuma wallahi yau sai na ci abu kazar ubanki a gidan nan. Kukan kura ya kwaɗa mata kofin silba. Ihu ta sa haɗe da dankara masa ashar, ya ci gaba da kwaɗa mata kofin yana ɗura mata nasa zagin mara fasali da da'a. Jisar da ke bakin ƙofa tana jinsa ta limshe ido. Wannan ita ce rayuwar gidansu, rayuwar rashin girmama juna, rayuwar zagin da ko a zamanin maguzawan da ba a halitta shi ba, rayuwar da kowa shi ke iko da kanshi. Gidansu gida ne da ba kwaɓa ba harara. In har ga an yi magana to momin su ce, ita ma sai in ta ga ana faɗa da 'ya'yan ɗakinta da na innansu. Abin da ke ba wa Jisar mamaki, Afnan kanwar ta ce uwa ɗaya uba ɗaya, amma ba ta da abin kishi sama da ita. Ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen nusar da ita kanta gane ita ba abokiyar gabar ta bace, amma ina ta gaza ganewa, dan abin nata kamar ƙara tiri yake. Malam Bello Modibo, bafulatanin garin Katsina, bayan rasuwar iyayensa aka raba musu gado ya shigo binni, shi da matarsa ‘yar baffansa da babban ɗansa Ado.
Tun da ya zo ya samu ubangida mai taimaka masa, har ya sai gida mai ɗaki huɗu da shago. Tun a wancan lokacin da kaya suke da sauƙi, kuɗin kuma da daraja. Bayan ubangidan nasa ya rasu kuma ya dagule masa, da ke ya samu aikin masinja a wani kamfani mai zaman kansa, wanda har yanzu yake aiki a wajen. A nan Allah ya haɗa su da Asabe da take kawo musu kunun tsamiya. Asabe bazawara ce da ta yi aure, wahalar kishiyoyi ya sa ta bar gidan, suka dawo aikatau binni ita da ƙawarta Tani. Bayan sun bar aikin, Tani ta tafi Saudiya, ita kuma ta samu da kyar da su ɗin goshi da taimakon malamanta ta aure Malam Bello, dan shi tsokanar ta kawai yake. Tunda ta aure shi fitina ta yau daban ta gobe daban, dan sai da ta shekara 7 kan ta haihu. Hakan yasa ta baza mabin malamai akan kishi ta Laure ke mata asiri kar ta haihu. Kafa unguwar kowa ya san da labarin hakan, ba kuma mai da zancen don kowa ya san sharrin ta ne. Lauran kalar ta bata yi musu kama da ta muguwa ba. Zaman su dai gashi nan. Laura yanzu tana da 'ya'ya uku, su ne manya a gidan, Ado, Ummi, Bibi, sai yar kanwata su gida da ta rasu ta ɗauko ta ta dawo da ita wajenta. Ita kuma Asabe tana da 'ya'ya huɗu, mata uku namiji ɗaya, Safwan, Jasara, Afnan, sai karamar Sarai da tsohon cikin na biyar. A cewar Asabe ta ce maza za ta haifa, don wannan karan ta fi ƙarfin malaman Lauran da suke jifarta tana haihuwar mata. Namijin ma da ta haifa sun haɗa sa da aljana ya zama ɗan daudu. Rayuwar gidansu rayuwa ce wata iri, don kafi gidan ba mai wadataccen ilimin addini. In ka ɗauke Ado da yanzu ya gama digiri. Labarin rashin tarbiyyarsa har a maƙotan layin su yi ake saboda zaman doya da manjan da ake. Duk da Laura tana matuƙar tsoron Asabe. Da yamma Lis ta shirya cikin doguwar riga, ɗinki mai kyau ya zauna ɗaram a jikinta. Gyalen da ta haɗa da shi ya shiga da kalar adaleshin. Fitowar ta yasa su fi kallon ta da mamaki. "Jasara, ina zuwa kuma? Lokacin fitar mu fa yau bai yi ba." Gida kan da ta haɗa da kawai da ido cikin muryar marasa gaskiya ta ce, "Na faɗa mumi ai dama zan je." Ikon Allah, ya ce a ransa, yaushe Jasara ta koyi wannan ɗabi'ar? Jiran sai babu daɗi, yana yabin ta sallah za ta gagara ɗaura alwala. Yau kam sai ya ga inda za ta jefa kafarta, dan bai iya barin mugun abu ya taɓa masa zai bakan wasa. Shikenan, je ki kawai, Allah ya kiyaye hanya. Da sauri ta wuce shi ta shiga ɗakin momi, bata ji ba bata fito kanta a ƙasa ta fice daga gidan. Zumbure ya miƙe ya rufa mata baya. Daga nesa ta hango sanyin idaniyar ta Anas, zaune cikin wajen shakatawar da suka gama magana jiya a WhatsApp za su haɗu. Kallon juna suka yi suka yi murmushi. "Barka da isowa farin ciki na." A kunyace ta zauna tana gyaɗa kai. Cikin sadda kai da nuna zallar kunya ta yi mishi sallama, ya amsa yana kallon kyakkyawar fuskar da ta sha kwalliya. Cikin zolaya ya ce, "Wannan kwalliya Jasara duk ni aka yi wa? Lalle ni na musamman ne. Ki ce ne gadara da murnar kyakkyawar yarinyar nan za ta yi kwalliya da ni." Bata ce kuma ba sai murmushin da take wanda ke nuna farin cikin maganarsa. "Me za ki sha?" Girgiza masa kai ta yi, da mamaki ya kalle ta. "Saboda me? Ko rawar muryar taki kike min? Bayan jiya hirar da muka sha a chat kamar baki ba." Haba sweetheart, kada ki zama keypad warrior mana. Sunan dariya ya bata sai da ta saki dariya mai sauti kaɗan. "Ina yini yaya Anas?" "Ba zan amsa ba anti Jasara." Zare kyawawan idanuwan da ta wanda ya ƙara ma fuskar da kyau. Ta kalle sa ta kauda kai da sauri don tsira mata ido yayi. A nan sai yana mamakin anya ko Jasara Bahaushiya ce 'yar Hausawa ko dai 'yar aljanu ce. Wannan kyau haka da wani irin ido sai ka ce na bai karasa ba ta katse shi. "Me yasa ba za ka amsa ba?" Murmushi yayi, "Saboda sai da na roƙa." Kanta ƙasa ta ci gaba da magana. "Ni ma zan ci gaba da yin shirin har sai ka roƙa tukun sai na yi maganar." "A yi min afuwa sarauniya. In kika ce haka so kike zuciyata ta buga?" Mamaki ne yasa ta dago kai haɗe da sata kallonsa. Karaf suka haɗa ido, kowa suka wa kowa murmushi ta sadda kanta. In taka ta buga tawa ma dole ta buga. Wani irin shoke ji haɗe da faɗuwar gaba. Shi wannan tsalili yarinya ke so? Ya zai da iyayensa a kanta? Mahaifiyarsa shekaran jiya nan ta gama masa faɗan wai ya rabu da ita saboda ba mutuniyar kirki bace ba. Uwa uba kowa ya san mahaifiyarta ta yi suna abin malamai. Ko ka shirya wa bugawar zuciyoyin namu? Ta jefo masa tambayar da ta katse masa tunaninsa. "Ban shirya ba zai ba, dan ban san ko ƙuri'a taɓa min lafiyarki. Balle har ta kai ga abu mai daraja zuciyarki da ta taimaka min ta saka miki soyayya ta." Daɗin maganarsa ta ji har sai da ya fahimci hakan a ransa. Haka ne, ita soyayya tsiro take a zuciyar mutum. Haka ne, amma tamuni da ke halitta ce don tafi ƙarfin tsiro. Limshe idanuwanta ta tana jin Anas kamar ranta, duk ya fitar kacin samarinta hankali da iya tsara zance. Assalamu alaikum gungun munafukai. Ko da yake wanda zai yi iyayensa ƙarya don sa ransa bai cancanci sallama ba. A firgice ta miƙe jin muryar Sufi, wani irin tsoro da firgici ya shige ta. Nan take jikinta ya haurawa idan da ya cika da ƙwalla. Cikin takeici ya kalli Anas. Kayi asara wallahi. Yanda ka ɗauki ƙanwa wani ka kai ta wurin shaƙatawa, Allah ya sa wani ya wata ka haka. Ran Anas ya ɓaci, banda a gaban Jasar ne da sai ya warware wa ɗan daudin nan na ɗan kwalin daudancin da ya ɗora wa kansa. Banda iskanci me bai sani ba. Yari da suke yawon gantalin zuwa GRA don neman masu kuɗi kawai don su zo nan, har shegin yaron ne yake jifansa da bala'i. Na ƙara nanatawa, yanda ka hure wa ƙanwata kunne Allah ya haɗa ƙanwarka da mai hure mata ijiya. Kai har abin so ne? Aikin banza me ka samu? Me ka ji da za ka ɗauki mummunan harshen ka ce kana son ƙanwata? Idan Anas ya kaɗa yi jawur cikin zafin da zuciya mai cike da ƙulwar Sufi. Tsaya kai, ina raga maka ne don ka ci darajar Jasra. Na fi ƙarfin ka zauna kana zagina. Ikon Allah, taka gwanin ta kenan? Wato ka ɓarje gumin ka kan yaya wacce kake wa ƙaryar su. In kana yi wa Allah Anas yau a ɗaugawa ta a wajen nan. Kai wa Allah ka dake ni in zaka iya. Kuka sosai Jasara take, tana gefe ta kasa cewa komai. Tun wajen ya fara taruwa da waɗanda suke ciki. Ganin kukan da take ne sa Anas sakin Sufi hankalinsa a tashe yiwo wajenta. Da sauri Sufi ya sha gabansa. Idan kai maye ne ka bar min ƙanwata ka kama gabanka.
Jasar ba sa aka bace, tafi ƙarfinka. Banda lalacewa me za ta yi da kai? Da jajayen idan sai ya kalli Sufi. Baka isa ka raba da ita ba duk masifar ku. Ina son ta, tana sona, kuma sai na aure ta. In ya so ku kashe kanku dan bakin ciki. Wata shedaniyar dariya Sufi duk da ransa ɓace yake. Sai ka ce a Nobel ko fim. Kai sakare da wahayyacinka, a gidan uban wa zaka aure ta? Kai din banza, baka isa ba. Baka da wasu kalaman da zaka yaudare da tsatsiyar yarinya kamar Jasara. Cikin tsawa wacce bai taɓa yi mata bai ce, tashi mu tafi mara lissafi. A tsorace ta miƙe, cike daga dara Anas ya ce, kada ki bi shi, ki nuna masa girman soyayyar mu. Girgiza masa kan da take ne ya dakatar da shi. Kasa magana ta yi, sai juya da ta yi a sanye ta wuce tana zubar da ƙwalla. Dariyar nasara Sufi yayi. To mai soyayya, sai ke azama ka fara bumbola kamar yadda takwaranka Majnun yayi. Yau bayan Jasara da sauri don gudun kar Anas ya kai masa duka, don ya san bashi da ƙarfin da zai iya tarewa. Tun hakan hanya yake balbale ta da masifa tana kuka kamar idanuwanta za su fito. Gab da shiga lungun ta tsaya haɗe da riƙe masa hannu cikin nadama da kuka. Ta zaro 3,000 daga cikin jakarta ta miƙa masa, murya tana rawa ta ce, "Dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka amsa, kada ka faɗa wa momi ranta ya ɓaci." Wani irin abu ya ji na tausayi. Jikinsa ya sanyi, nan da nan ya ji ƙwalla na ƙoƙarin cika masa ido. Allah sarki, kaf cikin 'ya'yan mominsa ita kaɗai ce mai gudun ɓacin ranta. Ita ba dan kanta take ba sai dan ɓacin ran momi. Mai mata da kuɗin ta ya a raunane ya ce, "Bar kuɗin ki Jesi. Amma ki sani rashin gaskiya bai kamace ki ba. Na faɗa miki kada ki bari soyayyar muzuru ta kai ki ga shiga ɗakin jaba. Ban ga dalilin da zai sa ki takura wa kanki akan wanda ba za ki taɓa samu ba. Wallahi Jasar ba zan iya faɗa wa momi ko wani laifin ki ba, dan na san soyayya ce ta saki. Sai dai ki sani ina da labarin komai akan Anas, dan kin san mu tsuliyar gari ne." Alhamdulillah, to in tsakar gida, a nan za mu kwana. Ku yi haƙuri da ɗan wannan abin da aka samu, an ce da babu gara babu daɗi. Amma fa ku tunanin cewa ko ban samu sauƙi ba ne, a'a alhamdulillah jiki yayi sauƙi. Sai dai ne magungunan da nake sha ne suke sa ni jin bacci da wuri, wanda gaba ɗaya a kasalance nake yin aikin. Don haka na tsakura muku iya wayannan mintunan da aka samu, amma da yadda Allah gobe zan kawo shi da yawa. Dan tunda jiki ma yayi sauƙi zan dakata da shan magunguna. Ina kuma ƙara godiya bisa ga addu'ar kariya da ƙarin lafiya da kuke min. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya biya muku dukkanin buƙatunku ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya da zama lafiya. Wa'annan fitintunu da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Ya zauna da mu lafiya da duniya ma baki ɗaya. Mu kasance ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo kashi na shidan. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.